Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Zauren Demokuraɗiyya. Shirin Zauren Demokuraɗiyya shiri ne da muke duba muku batutuwan da suka shafi demokuraɗiyya, ci gaba, akasinta, hanyoyin da ya kamata a bi domin gyara demokuraɗiyya. Kamar kowane mako, sunana Hafsat Ibrahim, ni ce wacce nake gabatar muku da shirin. Kafin mu shiga cikin shirin namu ka'in da na'in, bari mu tsahirta. Idan muka dawo, shirin Zauren Demokuraɗiyya zai ɗora. A dakace mu.
A koda yaushe Hausawa kan ce wakilci aiki ne. Shin ko kun san me ake nufi da wakilci? Kuma wane ayyuka ne ya kamata wakili ya yi wa al'ummar da yake wakilta? Shirin Zauren Wakilci zai riƙa gayyato muku 'yan majalisun wakilai da na dattawa a fannoni daban-daban domin ji daga gare su kan batutuwan da suka shafi wakilai da kuma majalisa. Ku dai ku kasance da shirin Zauren Wakilci na tashar Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, da zai riƙa zuwa muku da misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na daren duk ranar Litinin.
To, barkanmu da dawowa masu kallo. Kamar yadda al'adar shirin take, kafin mu shiga ga cikin shirin zauren namu ka'in da na'in, mukan yi duba dangane da abubuwan da doka ta tanada dangane da demokuraɗiyya. A tsarin mulkin Najeriya, kowanne wato rukuni da kowane ɓangare an bayyana shi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ta yadda kowa zai zauna cikin maslaha tare da samun daidaito a tsakanin shugaba da al'ummar da yake wato wakilta. Kamar yadda kuka sani, a kundin tsarin Najeriya babu wani sashe guda ɗaya da aka ware shi aka ce wannan sashe ne na demokuraɗiyya, sai dai akwai sasoshi da kuma wato ɓangarori da suka jingina suka yi bayani dangane da demokuraɗiyya, ayyukanta da ma yadda ya kamata a ce waɗanda aka zaɓa sun tafi da shi. Kamar yadda sashe na 40 ya ba wa kowane ɗan ƙasa tare da shugaba 'yancin haɗuwa a wata ƙungiya ko kuma jam'iyyar siyasa su kaɗa ƙuri'a, shine abin da muke cewa voting da Turanci, domin mu gudanar da zaɓe. Sannan kuma sashe na 42 ya haramta nuna wariya ga ɗan ƙasa saboda asalinsa ko addininsa ko kuma jinsinsa ko wani ra'ayi na siyasa. Sannan kuma sashe na 142 ca a cikin baka ya tabbatar da cewa shiga cikin gwamnati zai taimaka kuma zai kasance haƙƙin kowane ɗan ƙasa bisa tanadin kundin tsarin mulki. Wannan sashe na 142 na ca cikin baka shine ya bawa kowane ɗan ƙasa damar ya intervening, wato ya faɗi ra'ayinsa dangane da gyara ko kuma wani suka ko kuma wani abu da yake ganin cewa shugaba zai janyo hankalin shugaba domin ya dawo don ya samu a gudu tare a tsira tare. Sannan kuma akwai wato sashe na 65 da kuma sashe na wato 106, sai sashe na 131 da kuma sashe na 177 sun bayyana wato sharuɗan cancantar tsayawa takara domin wato kujerun majalisar dokoki ko kuma kujerar gwamna da kuma wato kujerar shugaban ƙasa. Sannan kuma idan muka dawo ga batun maganar wato damar ɗan siyasa, na san da yawa za su tambaya cewa to shi kundin tsarin mulkin bai ware wani wato wani sashe da ya bawa ɗan siyasa dama ba? To wannan ga amsar tambayar ka, shine wato a sashe na 40 shine dai ya bawa ɗan siyasa wato haƙƙin ya shiga jam'iyyar siyasa, ya baka dama, ya bashi dama, ya baki dama ki shiga wato a dama da ke a jam'iyyun siyasa domin ki tsaya takara ko domin ya tsaya takara ko domin wato ku zaɓe shi ya tsaya muku takara. Sannan kuma a sashe na 142 ca cikin baka, shi kuma shi ya bada mai haƙƙin wato mulki. Kun ga akwai bambanci, wancan sashe na 40 shi ya baka dama ka shiga wato jam'iyya, shi kuma sashe na 142 cikin baka Sannan kuma a biyu cikin bakan sai ku duba sashe na C, wato shine ya ba da damar shiga haƙƙoƙin mulki. Kun ga akwai bambanci, wancan ya baka dama ka shiga ka yi tsaya ka fito takara, shi kuma wannan ya ba da damar ka shiga, wato kai intervening, ka ba da shawara da dai sauransu a tsarin mulki. Sannan kuma akwai sashe na 42, shi kuma ya ba da kariya idan har ka kasance shugaba ne kai ka fito daga ƙabilar Ibo, wannan sashen shi ya ba da kariyar cewa za ka ɗauki Najeriya a matsayin ƙasa guda ɗaya ba tare da ka nuna wariya ga launin wannan ƙabilar ba ko kuma wannan addini ko kuma wani abu. Wannan sashen ne yake ba da damar idan har wato aka ga cewa wani shugaba ya karkata ga miƙa wato muƙamai ga ɓangarori guda ɗaya, waɗannan kuma wannan ɓangarorin ba a ba su mulki, wannan sashen na kundin tsarin mulkin Najeriya shine ya ba da damar a janyo hankalin wannan shugaban ya dawo ya gane cewa a dokar Najeriya babu ɓangaranci. Wannan sashe ya hana. Idan kuma za mu duba ga batun wato zaɓe, akwai tanade-tanade a kundin tsarin mulkin Najeriya da ke magana kan yadda ake miƙa mulki bayan zaɓe, amma ba a cikin wannan sashen ba. Akwai sashe na 135 wanda ya bayyana lokaci da kuma wa'adin da shugaban ƙasa zai ƙare da kuma lokacin da sabon shugaba zai fara a kundin tsarin mulkin Najeriya. Da wannan kuma za mu tsallaka ga sashe na 180. Shi kuma ya bayyana irin wannan tanadi ga gwamnatocin jihohi. Kun ga bambanci, shi wancan sashe na 135 ya yi magana ne dangane da wa'adin da shugaban ƙasa zai ɗauka a tsarin mulki. Shi kuma wannan sashe na 180 ya yi magana ne dangane da wato wa'adin da gwamnoni na jihohi za su ɗauka. Sannan kuma idan muka koma sashe na 140, shi kuma ya tanadi yadda shugaban ƙasa zai rantsar kafin ya fara aiki, ma'ana yadda zai ɗauki rantsuwa da addinin da yake believing a kan shi, zai yi rantsuwa zai wa 'yan ƙasarsa aiki, kamar yadda wato wannan sashe na 140 ya bayyana a kundin tsarin mulkin Najeriya. Sannan kuma za mu je ga batun wato sashe na 185 wanda ya tanadi yadda su kuma gwamnoni za su yi rantsuwar fara aiki. Kafin su fara aiki, wannan sashen na 185 shi ya ba su wato damar a rantsar da su, su tsaya su rantse da abin da suke bautawa cewa za su yi wa ƙasarsu aiki ba tare da nuna ɓangaranci ko kuma nuna siyasa a tafiyar ba. Da wannan kuma, saboda duba da karatowar lokaci, za mu yi duba dangane da wato sashe na 135 da sashe na 140, sai kuma sashe na 180 da sashe na 185. Wato su ne suka bayyana jadawali guda bakwai a kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ya yi magana dangane da yadda shugaba zai fito takara, yadda shugaba za a rantsar da shi, sannan kuma yadda bayan an rantsar da kowanne shugaba da gwamnoni zai fara aiki. Wannan shine ɗan kaɗan daga cikin wato yadda zauren na dimokuraɗiyya yake ɗan fara bayani dangane da kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma sashen da ya magana. Kai tsaye yanzu za mu je ga cikin zauren namu ka'in da na'in, amma kafin mu shiga cikin zauren namu, ku ɗan dakace mu, idan muka dawo zauren demokuraɗiyya zai fara gadan-gadan. To madalla masu kallo, yanzu kuma za mu shiga cikin zauren demokuraɗiyya inda za mu kasance tare da wato Comrade Muhammad Hassan. Shi kuma za mu yi magana dangane da shi ne yadda za ku ji yadda fashin baƙinmu zai kasance tare da shi daki-daki duk dai a wannan wato zauren na demokuraɗiyya, inda shi ma za ku ji batutuwan da muke tafe da shi a cikin zauren namu. Kai tsaye ga yadda ta kaya tsakanina da Comrade Hassan Muhammad Garba.
To madalla masu kallo, a dai cikin shirin namu na wato zauren demokuraɗiyya, yanzu kuma kai tsaye za mu kasance tare da Comrade wato Muhammad Hassan Garba, inda za mu duba wato batun illoli, shin illa sojojin baka suke yi wa demokuraɗiyya ko kuma ci gaba suke Haifar mata. Duba da cewa Comrade, yanzu wannan shine shigowar ka zauren nan na zauren dimokuraɗiyya na farko, masu kallo za su san ɗan takaitaccen tarihi dangane da Comrade Hassan Garba.
Sunana Comrade Muhammad Hassan Garba, wanda aka fi sani da Uncle Hassan. An haife ni ne a garin Sharaɗa. Na yi primary Unguwar Sharaɗa.
Unguwar Sharaɗa ko?
Na yi primary da secondary da kuma wato makarantar gaba da secondary. Na yi FCE Kano, sannan kuma na yi digiri ɗina ɓangaren primary education daga jami'ar wato Sokoto kenan, a Usman Dan Fodiyo. Kuma na yi aikace-aikace a manya-manyan makarantun private schools da suke a Kano. Kuma yanzu ni ma ina da makaranta ta wata kaina wacce ake kira da Uncle Hassan International School.
To, masha Allahu. Uncle Hassan, ganin cewa za a iya ganin cewa a fannin ilimi gashi dai an ɗan yi ɗan gwagwarmaya har hakan ya sa aka ɗan gina wata makaranta da dai sauransu. Matasa da dama irin ka suna karkata a fannin wato siyasa da sauran abubuwa. Kai me yasa baka karkata da siyasa ba, duk da kana da abun faɗi a siyasa, ka karkata ga gina makaranta da sauransu?
Eh, wato ƙalubale ne muhimmi da yake mai da wato matasanmu baya. Wannan ƙalubalen shine bibiyar wato jagororin 'yan siyasa a maimakon mutum ya je ya gina rayuwarsa ko ya gina wani abu wanda al'umma za su amfana. Za ka ga mutum ya kwashe sama da shekara 5, 10, 15 yana bin wani jagora a siyasa. Kuma wannan jagororin ko da sun samu dama, kada matasa su manta, sai sun fara kallon abubuwa guda biyu zuwa uku. Za su kalli wani gudunmawa za ka iya bayarwa ko da an baka dama a gwamnatance.
Menene waɗannan?
Sai sun kalli ɓangaren karatun da ka yi, misali daidai gwargwado, shine za a iya baka wani kujera ko wani ofis don ka jagoranci wannan ofis ɗin. Abu na biyu, za su duba profile ɗinka, me kai wa al'umma. Duk karatunka, idan baka da wani abu da ka taɓa yi wa al'umma, za su yi tsoron ɗaukan mukami mai kyau su baka. Kuma za su duba su ga wani gudunmawa za ka iya bayarwa, wani skill ne da kai. Wani abubuwan guda uku suna kallon wannan. Su kuma a wannan shekarun da su matasan suka kashe suna ta bin su, ba su je sun gina wannan abubuwan guda uku ba. Sai kiga ko gwamnati aka kafa, sai a aje a nemo technocrat can suna gefe, a nemo su, su za a ba wa mukamai, a ba su appointment. Duk wanda ake ba wa kwamishinoni yanzu misali, ai akwai matasa a cikin su. Idan za a yanka ka, aka ce misali, in ba da misali yanzu, misali ko commissioner of na muhalli da aka haɗe masa yanzu guda biyu, Dr. Hashim.
Dr. Hashim.
In aka ce ka faɗi jagaliyancin da ya yi ko ka kawo voice ɗinsa misali a zagin wani shugaba da ya taɓa yi a baya, an baka gagarumin aiki. Yana can yana gina kansa, da damar ta zo dole shi ne zai iya wannan aiki. Kai kuma da kake zaune kake ɓata wannan lokacin naka shekara 5, 15, ba za a ɗauki wannan wajen department ɗin a baka ba.
Mahallin A baka ba za a baka jagorancin wannan ɓangaren ba.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Haka ne. To yanzu Comrade Hassan, idan muka duba dangane da sojojin baka da za mu iya magana da su, za ka ga cewa da yawa sojojin baka sun fi 'yan siyasa ma kaifi a cikin al'umma. Shin a ganin ka wannan kaifin nasu ya kamata su ringa amfani da shi wajen ci gaban demokuraɗiyya, ko kuma su ringa amfani da shi wajen ɗabbaƙa ra'ayin 'yan siyasan da su kansu sun san cewa 'yan siyasan kawai jani muje ne suke musu?
Shi sojan baka, in kika duba duk arewacin Kano gaba ɗaya da wasu jihohin ma na kudanci, babu inda aka ba da wannan 'yancin kamar Kano. Tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau shi ne ya ba da wannan cikakkiyar damar, wacce dama demokradiyya ce da constitution ɗin Najeriya.
Gaskiya, ƙarƙashin sashe na 39.
Kusan Very good. Shi ne dama muhimmin ribar da ake samu a demokradiyya. A wannan lokacin ya saki wannan dama. Har yanzu wannan maganar da muke, akwai jihohin da idan ka fito kai magana akan siyasa, ba za ka kwana a gida ba.
Baka isa ka soki Sosai.
So mu Kano da muka samu wannan damar, sai ba mutane ba su ankara ba, sai ya zama wani enterprise, sai ya zama wani waje na neman kuɗi.
Na kasuwar buƙata.
Na Kasuwar buƙata. Har ma yanda suke tsarawa shine za a ba mutum 20,000, 10,000 ya cefane, 10,000 ya je misali ya je recording, kuma za a gaya masa ga abin da ya kamata ya faɗa. To kin ga an sauka daga kan abin da demokradiyyar ta tanadar. Hasali an yi ne dan mutum ya fito ya faɗi ra'ayinsa. Idan na suka ne, ya soki gwamnati, amma ya zama akwai abin da ake kira constructive Criticism, kai suka da hujja ba tare da ka ci zarafin mutum ba.
Ka soka.
Ko kuma mutum ya zamana cewa wani abu aka yi na ci gaba, ya zo ya magana a kai don ya yaba wa gwamnati, ko kuma ya ankarar da gwamnati wani aiki yau wani aiki da ake so ta yi.
Ya ja hankalinta.
To amma sai ya zamana cewa an sauka da kan wannan turbar. Wani ɗan ƙaramin kasuwanci yanzu ake yi. Mutum in ya tashi da safe zai kirawo jagororinsa, sai a ce to ana son ka je ka ci mutuncin wani, ko ka je ka zagi wani, ko ka je ka fito da wani abu na sirrin wani, sai a baka kuɗin recording, sai kuma a baka kuɗin cefane. Duk mutumin da aka ɗauki kuɗin cefane aka bashi, kin ga duk kalmominsa an riga an siye su. Ba zai faɗi abin da zai zama ya kawo wa a demokradiyyar ci gaba, ko kuma ya hau wannan abubuwa guda biyu da muka faɗa na ankararwa ko na yabo ko misali ko na suka ko na jan hankali.
Ko na jan hankali. Haka ne.
Zai zama abin da kawai ake so ya faɗa Shi wani lokacin ma sai sun rubuta musu ma ko su yi musu voicing su tura musu.
shi ya faɗa. To Comrade, mu yi duba dangane da wato demokuraɗiyyar da siyasar da ta tsinci kanta a halin yanzu. Shin a yanzu ya kamata a ce demokuraɗiyyar mu tana kan wannan matakin ne, ko kuma a ce mun ci gaba?
To in kika duba daga 99 zuwa yanzu, ya kamata a ce mun wuce fagen da muke a kai yanzu. Idan za mu auna kanmu da wa'anda muka samu da muka misali in za mu auna kanmu da wa'anda muka karɓi 'yanci tare da su, ɗaya kenan, wasu ƙasashen kenan. In kuma za mu auna da misali resources ɗin da suka shigo wa gwamnati daga 99 zuwa yanzu, ya kamata a ce yanzu mun wuce Fagen da ake a kai yanzu na mutum ya fito, misali a ce za a ba shi 5,000 ko a ce za a ba da tattalin arzikin an kai ta inda ya kamata, sai ka nemi wanda zai zo yi wannan abun ka rasa.
Samar. fagen da ake ciki.
Sai ka nemi wanda zaka ba wa 10,000 ko sama da haka ma, ka ce ya je ya faɗi kaza saboda ya samu ilimi. Bayan da ya samu ilimi kuma tattalin arziki ya gyarun da zai zama cewa babu wanda yake da wannan profile ɗin da za a iya bashi wani ɗan ƙaramin canjin ya je ya zagi wani ko ya je misali ya je aibata wani. So gaskiya ya ci a ce mun wuce kan misali a demokradiyya da ya kamata a ce mun wuce fannin da muke a kai yanzu.
To a yanzu idan ka duba, tunda misalan da ka bayar, ko ni yanzu na ƙara gamsuwa da cewa ya kamata a ce mun wuce irin wa'annan. Idan muka tafi muka tafi a haka, ya kake ganin ƙarshen abin zai yi? Tunda idan ka duba a yanzu, su kansu sojojin bakan da suke fitowa suke magana sun fi tasiri a zukatan al'umma akan waɗanda ba ma a san da su ba, saboda mutane yanzu sun raja'a akan kafafen midiya da social da rediyo da waye da waye. To wanda ake jin muryarsa, sai kaga mutane hankalinsu ko a gurin zaɓe ne, sai kaga sun tafi wajensu. Su kuma waɗanda ba a jin waɗannan hayaniyar nasu, ko da ku suna aiki, ko da ku suna samar da ci gaba, wani ankarewa ya kamata al'ummar mu su yi a halin yanzu?
Ito abu ne gaskiya mai wahalan gaske, kamar da kika faɗa, shi social media yana tafiya ne da abin da ake kira misali algorithm. Wanda ya fi ka ƙarfin media, sai saƙonsa sai ya fi kaiwa ga kai. So 'yan sojojin bakan na magana ta gaskiya sun fi mutane da yawa. Saƙonsu ya fi kaiwa inda su wa'ancan da ba su da abun faɗi da aka siya maganar su da maganar su baya kan turba, ba wani ci gaba da zai kawo demokradiyya misali. Maganar su ya fi kaifi, ya fi kaiwa inda ake so. So inda ana so a canja wannan narrative din, dole sai mutane wanda suke da abun faɗa su ma sun shigo a su fafata kamar yadda su ma wancan suke shigo. Ai ba da lokaci guda aka san su ba. Su ma sai sun ci gaba da shiga gidajen rediyo da gidajen TVs suna wayar da kan mutane. A fili mutane za su gane bambancin bayanan wa'annan da wa'ancan wanda dama tuni an riga an siye bayanan su.
Tunda za ka ga masu a wajen su ba abun kunya ba ne ba su faɗa yau su dawo su ƙaryata kansu.
Su dawo su janye, Yauwa, su dawo su janye.
Sosai kuwa. To idan muka duba cewa tsarin da muke kai, tsarin Najeriya a halin yanzu da sauran ƙasashen da suka wuce mu ko kuma suke ƙoƙarin su ga sun wuce mu, ya kamata a ce muna goga demokuraɗiyyar mu tana gogawa da wasu ƙasashe ne a yanzu a duniya?
Wato kamar na gaya miki, ya kamata a ce yanzu mu a demokradiyyance a ce mun wuce inda muke. Abubuwan da suke zama tukunya na demokradiyya mu a Najeriya yana da matsala. Misali ɓangaren shari'a. Kusan wanda ma bai san me yake ba ya gano cewa shari'a a yanzu ta riga ta sauka da kan turbar da aka santa. Tukunya ce mai kyau na demokradiyya wanda take saita ɓangaren zartarwa da ɓangaren misali masu yin doka.
Masu yin doka.
Masu yin doka. To amma za ta ga cewa kowa layman ma ya san cewa kawai wannan wani waje ne da ake zuwa
Mai ake cewa kamar siyan su ake yi ko kuma sa su ake yi a sauke su.
Kamar siyan su ake yi. Yau in kika duba recently abubuwan da suke faruwa a manya-manyan jam'iyyun adawa na ƙasar, misali daga ADC zuwa NDC, abubuwan shari'ar da ake kamar abun wasa, sai kiga kamar abun kamar shiryayyen al'amari ne. Kuma kowa da wanda ya sani da wanda bai sani ba, ana kyakkyawan zargin cewa gwamnati ce take sawa ake wannan, wanda da duk inda demokradiyya ta samu ci gaba, kotu ita ce wato last bus stop, wanda idan aka je wajen dole za a kowa ma yana shayi a ce zai je wajen.
Kowa ma yana shayin aje kotu. Amma yanzu mutane, musamman a siyasa, Allah Allah ma suke a demokuraɗiyya a tafi kotu, a tafi
A tafi kotu. Wani ma so yake yi maguɗi ko ya yi wani abun, ya san kotu ne, in ya je kotun ya san yadda zai yi ya zama na cewa ya wuce wajen. So wannan abubuwan gaskiya dole sai an gyara su. In ba haka ba, abin da ake so na demokradiyyan shi zalunci da rashin bin ka'idoji. Shi demokradiyya ai babban abin da ya sa demokradiyya yake nasarori, yake nasara a misali a duniya, ai damar da ake bayarwa na kowa ya faɗi ra'ayinsa ko kuma ya zaɓi ra'ayinsa. Sannan kuma akwai check and balance na cewa idan in kana kan mulki, wannan power ba a zube ma ita gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Wannan yana da part a cikin power ɗinka, akwai ɓangaren kaza, akwai ɓangaren kaza, kuma duk suna checkmating ɗin yadda zaka tafi da wannan power ɗin. So mun kuma wannan duk abubuwan da majalisar da ita kotun duk sun zama 'yan amshin shata misali. In kika duba yanayin yadda abubuwan suke tafiya, su zai zama na cewa demokradiyyar an riga an mata rauni. Kuma duk lokacin da aka ce demokradiyya an mata rauni, kotu ta lalace, majalisar zartarwa ta lalace, jiha inda ake yin doka shi ma Ya lalace, to ƙarshe abin da zai faru shine dole mutane za su taso su nemi yanci ko kuma su ce za a yi misali sa ƙarfi su canza tsarin da ake akai.
Ya lalace. Za su sa ƙarfi su
In kika duba yanzu ko a kudu, za ki ga issue na revolution kullum ƙara ƙarfi yake, ɓangaren su Sowore, su abin nan Yau ga su Nnamdi Kanu da ake magana da sauransu, da wanda suke so a raba ƙasar, da wanda suke ganin sun yarda da a tafi a dunkule amma tsarin da ake kai a canja shi.
Nnamdi Kanu. Amma tsarin da ake a
Misali akwai wani to comrade, abun nan, Femi ko Faratumi ake cewa, ya rubuta littafi. Duk irin wannan ga wannan agitations din kullum ƙara ƙarfi yake. Mutane suna ji tsarin da ake akai ba tsari bane na daidai, ba tsari bane na adalci, suna so a canja. Kuma da za a yi demokradiyyar yanda aka tsara ta, kowa zai gamsu cewa ana masa adalci.
To yaya kake ganin tsarin demokuraɗiyyar yadda aka tsara ta, ta yadda mutane za su gano cewa ga fa tsarin da aka tsara ma demokuraɗiyyar, ba wai yadda ake aikatawa ba?
A tsarin demokradiyya, kin ga shi wanda aka zaɓa, zaɓaɓɓe kenan, ba shi da ƙarfin da zai iya aiwatar da ko da wani abu ne guda ɗaya. Akwai wakilanka da aka nemo su daga kowane mazaɓa. Misali da kowane local government akwai wakilinka. Shi amfanin wannan wakilin naka a wannan zauren shine duk abin da shugaban ƙasa zai aiwatar, akwai wani gejin kuɗi da ake sawa, duk kuɗin da ya wuce kaza to sai fa an tura shi wannan wakilan, wanda kowane ɓangare na Najeriya sun tura mutum ɗaya. Za su zo su tattauna cewa to shugaban ƙasa yana son zai yi kaza da amincewarsu.
A zauren wakilai.
Ka'ida shi kuma wannan wakilin sai fa ya dawo, ya dawo ƙasa, ya zo ya ji ra'ayi.
Ya ji ra'ayin mutane.
Akwai abin da ake kira town hall meeting. Idan abin ya kai dole sai an zo ayi wannan town hall meeting din da masu unguwanni da dagatai da malamai da wakilan ƙungiyoyi. Sai to shugaban ƙasa ya ce zai yi kaza, me ra'ayin ku? Kin ga wannan yanzu ba a yin sa.
Ba a yin sa.
Na ɗaya kenan.
Gaskiya.
Idan akwai kuma wani ɓangaren na kotu wanda su ma sukan ja masa linzami in ya ce zai wani abu, to su ma za ta ga su ma ba sa yin aikin su. So yanda aka tsara abin, da farko kai zaka an baka daman ka zaɓi wanda kake so. Idan aka zaɓe shi ya hau kan kujera, akwai tsarurruka da aka yi na checkmating ɗin yadda zai tafi da aikinsa. Yana karya wata doka, kotu za ta yi sanctioning ɗinsa cewa kaza kaza ya saba da ka'idar constitution, ga kuma dokar da ta ce, ga kuma abin da ya kamata a yi ma. Amma ki ga wannan abubuwan yanzu ko maganarsa ma ba a yi. Sannan inda ake yin dokoki su ma sun zama 'yan amshin shata. In za a ciyo bashi kawai sai dai a kai musu, an wuce wajen. In za a yi kaza sai dai a yi kaza kawai, an wuce wajen.
Gaskiya ne. In ka duba daga ƙarshe, arewacin Najeriya muna fama da ƙalubale da matsaloli kala-kala wanda za a iya cewa demokuraɗiyya ce ummul aba'isin wa'annan abubuwa. A ganin ka, ina mafita ga arewa?
Mafita har yanzu in kika duba waɗanda suke zaɓe da kuma lambar da INEC suke bayarwa na wanda suke da katin zaɓe, ko wanda shekarunsu ya falling between 18 zuwa ya sama, wanda suka cancanci su yi zaɓe, za ki ga har yanzu in kika duba index ɗin, za ki ga har yanzu Kaso 100 bai fi kaso 25 ba ne suke fitowa zaɓe zuwa 30. Kaso 70 yawanci ma'aikatan gwamnati, masu kuɗi wanda suka san me suke, ba sa zuwa su hau wannan layi. Kuma sun fi kowa complaint, da su suke da ilimi, su suka san me daidai, sun fi kowa yin ƙorafi akan cewa gwamnati ba ta yin daidai. Wancan adadin da har yanzu ba utilizing ɗinsa ba na a fito, ya kamata a mutane su fito fa in lokacin zaɓe ya yi, su yi katin zaɓe, su fito su zaɓi wanda ya dace. Duk lokacin da wancan kaso 60 ɗin ko 70 suka fito suka tsaya akan ballot paper, dama sun san su ba kuɗi za a ba su ba, ba a siyan vote ɗinsu, suna da ra'ayi, za su duba track record ɗin mutum, me yayi, me kuma zai yi nan gaba. To duk lokacin da wancan adadin suka fito suka fara yin zaɓe, to za a canja shugabanci. In aka canja shugabanci kuma, dole za a riƙe wannan shugaban, ya san cewa ba kuɗinsa ba ne ya siya masa zaɓensa. Amma musu ya ga yanzu da shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu kuɗi suke zubawa a ciki.
Gaskiya abin ya zama kamar kasuwanci.
Kamar kasuwanci. To mutum kuma ya zuba kuɗinsa, dole sai ya ci riba sannan zai fara waiwayo. Amma idan wancan adadin na mutane wanda aka sani sun san me suke yi, su daina komawa gida ran zaɓe a dafa masu kaji su kalli TV, suna kallon zaɓe ta TV. Mata kuma na ƙauyuka da na cikin unguwanni ana bin su da 1,000, 2,000, ana ba su, ana siyan vote ɗinsu. Duk lokacin da aka canja wannan, to za mu canja shugabanci. Kuma ga matsalar da muka faɗa ciki arewa na rashin tsaro, na talauci, rashin yaran mu ba sa zuwa makarantu.
Ga almajirai sun yi yawa.
Da yawan almajirai misali, da barace-barace da ya zo ya addabe mu a yanzu a ƙasar. Yan kudu suna ganin cewa mun zame musu liability.
Gaskiya mu ne ma, suna ganin ma mu ne matsalar Najeriya.
Mu ne to matsalar su. Kuma ganin kika duba za ki ga haka ne. A da A farkon lokacin da aka zo kafa ƙasar da arzikin mu, arzikin gyaɗa da waye, da shi aka gina mostly abubuwan da suke a ƙasar nan.
A ina?
To wannan mun riga mun rasa wannan damar. Kullum aka zauna akan tebul ana duba kai mai ka kawo. Mu kuma yanzu gani ake kawai ana sai da mai ne, ana ɗaukan kuɗi ana ba mu. Gwamnoninmu da 'yan majalisunmu suna sace kuɗin, ba sa yin abin da ya kamata da shi. So dole sai an canja, ya zama na cewa wannan matsalolin da ya zo ya addabe mu na talauci da jahilci da barace-barace da yara da ba sa zuwa makaranta, wanda shi ya haifar da rashin tsaron. Yanzu aka je kudu, in banda yanzu recently da ake dan samun matsaloli na rashin tsaro a irin su Ogun, wanda shi ma zaka iya cewa siyasa ce, amma zaka ga kuma ba 'yan garin ne suke yi ba. Mu kuma nan zaka ga da mutanen mu. In ka je Zamfara 'yan garin ne, in ka je ina ne 'yan garin ne, Katsina da 'yan garin ne. Saboda dama akwai talauci, akwai rashin kuɗi, da rashin aiki, da rashin ilimi.
da rashin aiki,
So kana dan zuwa da kuɗi kaɗan, sai ka ga ka yi recruiting ɗin wannan su matasan sun shiga kuma sun fara yin abin da ba shi kenan ba.
To kamar duba da karatuwar lokaci, masu kallo, tattaunawar tamu za ta dakata a nan wajen. A yi sallama da masu kallo da fatan wani makon za ka samu damar shigo mana.
Muna godiya da lokaci da aka bamu, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla masu kallo, bayan kun ji yadda ta kaya tsakanina da Comrade Hassan Garba, duba da karatuwar lokaci za mu je kai tsaye ga wato zaure na gaba, wato shi ma dai duk a cikin shirin na zauren demokuraɗiyya, inda kuma za mu kasance da marubuci wato Awal L Hassan. Awal S Hassan ba kowa bane ba, marubuci ne a Najeriya. Abin da kuma ya kawo shi cikin zauren demokuraɗiyya, rawar da marubuta ke takawa a cikin demokuraɗiyya. Wanda da yawa idan kuka duba ƙasashen da suka ci gaba, marubuta suna da muhimmiyar rawar da suke takawa wajen gyara tare da kuma hasko wasu abubuwan da suka shafi demokuraɗiyya tare da ci gaban ƙasa. Hakan ya sa shirin zauren demokuraɗiyya ya gayyato wannan marubuci domin ku ji wato a nashi falsafar yaya yake ganin zai rubuta Najeriya, yaya kuma zai rubuta gyaran Najeriya, sannan kuma yaya yake ganin yanayin mulkin Najeriya. Kai tsaye ga wannan marubuci da ya samu damar shigowa cikin zauren inda muka kasance da shi a cikin makon nan.
To madalla masu kallo, a fannin namu na sharhi a cikin shirin namu na zauren demokuraɗiyya, masu kallo, a yau mun samu baƙuncin wato ɗaya daga cikin marubuta a nan ƙasa Najeriya wanda aka fi sani da S Awal. Nakan ce fitaccen marubuci ne saboda masu bibiyar rubuce-rubuce da wasu daga cikin shirye-shiryen fina-finai za su iya ganin wato rubutun sunan shi da kuma da kuma. Amma kuma da yake wannan shine shigowarsa na farko wannan zauren namu na demokuraɗiyya, zan iya cewa baƙonmu na yau. Malam Awal, barka da zuwa.
Barka dai, Hajjaji.
To ganin cewa wannan shine shigowarka na farko, masu kallo za su so su san wane ne S Awal.
To a taƙaice sunana Muhammad S. Awal, kuma ni marubuci ne kamar yadda 'yar jarida ta gabatar da ni. An haifi Muhammad S. Awal a garin Suleja. Na fara primary school ɗina a wajen har secondary school ma, sannan na tafi Government College Funtuwa na gama, sannan na zo Kano State Polytechnic. So daga nan na tsinci kaina a harkar rubuce-rubuce. Wannan shine a taƙaice.
To madalla. To mu tafi kai tsaye kan maudu'in da nake so mu tattauna, Malam S. Awwal. Yaya kake ganin wato demokuraɗiyyar mu a halin yanzu idan ka haɗa ta a matsayinka na marubuci mai kuma kamar yadda ka faɗa ka ce mai bincike? Idan ka duba demokuraɗiyyar ƙasashen da suka ci gaba, za mu iya cewa yaya za ka fassara demokuraɗiyyar Najeriya? Alhamdulillahi gaba muka yi ko kuma muna buƙatar wasu 'yan gyare-gyare?
A demokuraɗiyya, 'yancin ɗan adam ko? Haka aka ce?
A haka aka ce, hakan ne ma.
Ma irin akwai dalilan da ya sa na tambaye ki na ce haka aka ce, duba da wasu irin tsaiko da matsalolin da ake fuskanta a Najeriya. Kin gane? Kai entirely ma a Afirka, ba wai Najeriya ba. Ba zan manta ba, akwai wani mawaƙi, fitaccen mawaƙi ne, dan mutum muna yara muka taso muna jin shi, wani Fela. Fitaccen mawaƙi ne a Najeriya, ya taɓa yin wani waƙa, shi ne ma yake cewa "Democracy or democracy." Kin gane? So kuma gaskiya a irin bibiya da kuma nazartar ta irin nawa, sai na zo a yanzu sai nake tabbatar da irin wannan kallon, saboda shi perspective ɗin shi ya amfani da shi. Ya yi amfani da irin nashi tunanin ne ya ce ba dai democracy ba, sai dai democracy. Kin gane? So irin abin kamar yana tuhuma ne, abu ne mai alamar tuhuma. Kin gane? Irin Turawan mulkin mallaka sun zo sun ƙaƙaba mana wani abu wanda suna amfani da shi suna bautar da mu. Ana ta maganar 'yanci, amma har yanzu babu 'yanci.
Wato 'yancin na baki ne amma babu shi.
A aikace babu 'yancin. Sannan abin da ya sa na ce maki kaman idan kika dubi Afirka, ba wai Najeriya kaɗai ba, demokradiyya abu ne ci gaba kuma Akasinsa.
akasinsa.
Saboda mu gaskiya bai dace da mu ba. Saboda abin da ya sa na ce maki bai dace da mu ba shine a demokradiyya ɗin nan shine aka ƙirƙiro siyasa, ko ba haka ba? Kuma a siyasan nan shine sai aka canja irin yanayin gwamnati, misali kamar yadda ake yi mulkin soja da sauransu, shi kuma sai koma mulkin farar hula, ko? Mutane suna ƙalubalantar mulkin soja ne kamar cewa a wancan lokacin ana amfani da ƙarfin soja, ana tilasta wa mutane.
Babu faɗin albarkacin baki, babu freedom, babu duk wani abu, sai abin da soja ya ce sannan za ka aiwatar.
Good. To amma yanzu sai ki gaya min me maraba, ina maraba take?
A'a, yanzu ai ƙuri'a ka 'yancinka.
Apart from ƙuri'a ka 'yancinka, a matsayin ki na 'yar jarida, kin ga wannan maganar 'yancin bakaɗin faɗin albarkacin baki, ina yake? Babu shi.
Gashi ya bamu dama har kana iya tattaunawa ka ɗan yi fashin baƙi kan wasu abubuwa.
Abin da nake maki nufi, ki dubi social media platforms, misali kamar irin su Blue App ɗin nan, Facebook, makamantansu. Kin gane? Idan kika duba, kafin ma in zo ga magana ɓangaren tsaro ko wani abu, ina so in gaya maki cewa na ƙasan da aka samu, kin gane, na tauye wannan 'yancin na faɗa albarkacin baki. Saboda ai akwai mutane 'yan gwagwarmaya, kin gane? Ban so in faɗi sunan wani fitaccen ɗan siyasa wanda ya yi gwamna a ƙasar nan wanda yanzu haka yana tsare, kuma me ya jawo? Faɗa albarkacin baki ya ja mashi. Yanzu haka ina gajiya Suwere, duk wani wanda yake bibiya a kan rayuwar 'yan gwagwarmaya ya san waye Suwere. Suwere ina gajiya yana tsaye, wanda duk da dai na manci adadin, saboda a jiya har na ga an fara yin wasu sharhi ana faɗin figures na irin adadin da aka taɓa kama shi. Kin gane? Kuma me ya jawo? Gwagwarmaya ne da faɗar 'yancin baki da sauransu. Suna nan, in zan lissafa maki mutane da yawa wanda gwamnati ta tsare su saboda wannan. Akwai wani baya-bayan nan wanda ina ga kin sani, duk wanda ɗan jarida kuma duk wani mai nazarce-nazarce ya sani, wani something Dadiyata.
Eh, sosai kuwa, fitaccen ɗan jarida ne kuma malamin jami'a ne.
Good. Wannan a yanzu a halin da Dadiyata yake ciki, Walau a raye, walau a mace, ba wanda ya sani.
Babu wanda ya sani.
Kin gani?
Gaskiya.
Me ya jawo?
Saboda shi ma kusan za a ce gwagwarmaya ce da faɗa albarkacin baki. Wanda haka. Amma Malam Awal, idan muka tafi muka tafi, me yasa kake ganin cewa gwagwarmaya takan tsindima mutum a wasu matsaloli kuma a dimokuraɗiyya a Najeriya?
Eh, saboda ana dai kawai faɗin demokradiyya ɗin ne, amma ba a san me demokradiyya ba, ko kuma in ce ana yin ta ne kawai ido rufe. Kin gane? Ana yin ta ne a makance. Kin gane? Me yasa na ce ana yin ta ne a makance? Idan muka dubi America, ko? America ina ga dai ita ce su ne ƙasashe, ko kuma ita ce ƙasar da ta ƙaƙaba ma mutane wannan demokradiyya.
Dimokuraɗiyya.
If I'm not mistaken, su ne founders na demokradiyya.
Su ne Founders,
Ko ba haka ba? To sai ki dubi can ya suke tafiyar da su. Shin wannan maganar tofa albarkacin baki da ake yi an tauye a can koko dai? Kin gane? Idan kika lura za ki ga a can is open, irin abin abu da yake ana yi, mutane suna yi a majalisa ma da
Hukumominsu suna bari suna yarjewa duk a yi shi.
Sosai. Kin gane? To me
Tunda kaga su a can ƙasar zaka ga mutum ɗaya ma zai iya zanga-zangarsa kuma a bashi tsaro. Zaka zo ka ɗaga takarda ka tsaya kai ɗaya, wanda ya zo shirya in ya ga yana da interest na joining ɗinka ya joining. Sannan kuma Dole lafiyarka hukuma ta kula da lafiyarka saboda buƙatar ka kake buƙata daga wajen gwamnati.
Ya joining ɗinka.
Amma kuma kaga mu a Najeriya, to shin har yanzu ba mu kai matakin ba ne ba, ko kuma da sauranmu ne?
Eh, ba wai ba mu kai matakin ba ne. Abin da ke faruwa shine rashin nagartattun jagorori, rashin nagartaccen shugabanci, sannan mu kanmu talakawa da is mabiyar akwai matsala a gefen mu.
Rauni. Akwai matsala.
Me matsala mu kuma abin da ya haifar mana da matsalai talauci da jahilci. Kin gane?
Jahilci har yanzu muna kan me yasa ka gwara dai talaucin, amma me yasa ka dangiranta mu da jahilci?
Sosai. Ba hajiya. Wallahi har yanzu akwai jahilci. Kin gane?
Me yasa ka ce da jahilci?
Fine. Abin da yasa na ce jahilci, yanzu bari in maki misali da wani ƙaramin abu, ba wani babban annoba, wata masifa da ta faru ina ga shekaran jiya ne a nan jihar Kaduna, Maraban Jos.
Sosai, wasu sun ɗauki doka a hannu.
wanda wasu suka ɗauki doka a hannunsu. Me yake kawo ɗaukar doka a hannu? Ina so ki amsa min da kanki.
A'a, ai baka tambaye ni ba tun da ni.
No.
A gani na rashin sanin dokar ma gaba ɗaya, jahilci yana saka ka ɗauki doka a hannu. Amma kuma kar ka manta a wannan yankin akwai ƙalubale da dama. In ka duba a Najeriya gabaki ɗaya, an ce dai gaba ɗaya mu tafi a peace and unity ne. Amma peace and unity ɗin, kamar Malam Awal, ni ma dai zan dawo bayan naka. Kamar a rubuce yake, ba wai a aikace yake ba.
Shine.
To amma mu duba a matsayinka na marubuci, wanda idan har aka baka dama, za ka iya cewa akwai hanyoyin da za a bi a gyara Najeriya. Kafin mu je ga wa'innan hanyoyin, menene hanyoyin da suka taɓarɓar wa'innan abubuwa?
Shine kamar yadda na gaya maki, ai baki bari na sauka ba.
To yanzu ka hau, Ka hau yanzu na ɗora ka.
Kika tare ni misali. Saboda matsaloli ne a dunkule, kin gane? Amma ummul aba'isin na matsalar shine wata matsala guda ɗaya. Wannan matsalar kuma ba komai ba ce, rashin nagartaccen jagoranci. Saboda ina mai tabbatar maki da a ce da kwai nagartaccen jagoranci, da duk wannan matsalolin da sauransu duk ba za a riƙa Fine.
Menene nagartaccen jagoranci nan da kake faɗa?
Nagartaccen jagoranci shine a samu shugaba wanda ya san dalilin zuwan shi wannan, wanda yake da manufa. Kin gane? Saboda wanda muke zaɓa a matsayin shugabanni ba su da manufa, sannan mu kanmu da muke zaɓar su ba mu da manufa. Kin gane?
To me yasa ya zama haka?
Fine. Idan da da manufa, kin gane ko, babu yanda za a yi a ce shugaba ya kasa sanin me matsalolin 'yan ƙasa ko kuma me ƙasa. Shugaba ya kamata manufa shine, shin da za ka zama shugaban nan me kake ƙuduri, me kake son gyarawa? Kin gane? Amma baka je da wannan ba, to in ka hau me za ka gyara? Sai ka san ciwo kaza yake damun mutane, sannan kuma ga yanda za ka bi ka samar da maganin shi. Amma da zaran baka san ciwon da ke damun mutane ba, to baka san ina za ka je ka samu maganin
Baka kamo gyara ba. Amma bari in baka misali, ko kuma in ce a wannan magana da kai.
Baka ganin cewa akwai gwamnatoci, akwai shugabannin da suka yi ƙoƙarin nemo wakilai daga ɓangarorin da cututtukan ke damu? Misali, mu ɗauki matsalolinmu na arewacin Najeriya. Akwai zamanin da Allah ya ji ƙan marigayi Buhari ya yi ƙoƙari wajen ɗebo 'yan arewa don su gyara matsalolin arewa. A ganinka, har yanzu demokuraɗiyya a Najeriya, har yanzu ba mu ɗebo masu matsalolin ba ne ba? An faɗi ba an gwada.
Na gaya maki, ni dai a irin opinion ɗina, a irin ra'ayina, kin gane, kuma a irin mahanga irin tawa, gaskiya demokaradiyya ba ma ta dace da Afirka ba. Kin gane?
Afirka ma duka.
Najeriya misali. Yanzu Chad ko Niger,
Niger. Burkina Faso.
Burkina Faso. Ba mulkin soja suke ba misali. Kin gane? Ko da suke fuskantar matsalolin tsaro, matsalar rashin tsaro ya kai na Najeriya?
To ai su baka ganin ƙarfin soja, ai sama soja, ƙasa soja.
Kin gane? So wannan yana da dalilin da yasa nake ganin cewa idan har soja ne zai iya magance matsalar tsaron nan, so soja ya kamata ya zama shugaban ƙasar Najeriya misali. Ya kamata a fita daga wannan, saboda kin gane shi abin da ke faruwa, idan kana abin da bai favoring ɗinka, abin da bai kawo maka mafita, to barin shi shi ya fi. Marigayi Janar Sani Abacha, a matsayin shi na soja kuma wanda ya taɓa shugabantar ƙasar Najeriya, da kanshi ya ce idan matsalar rashin tsaro ta kai
awa 24, daga gwamnati ne.
To sannan yanzu idan kika duba, za ki ga still akwai propagandas da za ki ga suna cewa wani sha'i a wani ɓangaren na rashin tsaro da wani abu, za ki ta gani abubuwan zai taɓa ki takaici. Kin gane? Idan har matsalar rashin tsaro za ta ci mutumin da yake sarki ne mai wuƙar yanka, janar na soja, ke wasu dai masu riƙe da madafun iko, to wa ya rage?
Gaskiya.
Eh?
Wa ya rage?
Wa ya rage? To kin ga wannan zai riƙa alamanta miki cewa gaskiya demokaradiyya ko kuma mulkin demokaradiyya bai ƙarfi Najeriya ba.
Na ji.
Saboda, sorry, kai ki na katse ki. Sai ki duba baya can, daga mulkin soja zuwa lokacin da aka karɓa ake demokaradiyya. Mutane za su ce ai okay, ai yanzu adadin mutane, irin figures ɗin ya ƙaru, sannan juyawar zamani.
Yawwa, yanzu abin da zan ce maka, ai a da ba a da yawan da ake da su a yanzu. Kuma a yanzu da muke magana, bambancin for me, har yanzu minista na tsaro soja ne a Najeriya ko? Sannan kuma duk masu insecurities ɗin nan, ban akwai waɗanda masana tsaro ne aka ɗauko su aka gyara. A ganinka, idan har matsalolin Najeriya tsaro ya yi rinjaye.
Masu insecurity.
Eh, masu matsalolin nan na waɗanda ya kamata su magance insecurity, za ka same su masana tsaro ne. A lokacin an ɗauko, ina zuwa, ɗaya ka ji, lokacin da aka ɗauko Matawalle, aka tashi aka yi ta suka, aka yi ta suka, aka ce bai karanci tsaro ba, bai san tsaro ba, waye waye. Aka ɗauko Badaru, shi ma aka ce ɗan siyasa ne, bai karanci tsaro ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Ƙarshe dai aka ɗauko Christopher Musa. Shi kuma wannan ai kaga ya karanci tsaro, yana da background na tsaro da kuma. A ganin ka, ya kamata a ce har yanzu tsaron yana nan a yadda yake, yana cikin matsalolin Najeriya? Kuma kai da kake magana cewa soja ne zai gyara, to yanzu ba sojan ba ne ba? Me yasa ba a gyara ba?
Shugaban ƙasa ne soja. Shugaban ƙasa nake magana. Irin abin da yasa nake miki magana haka shine, idan shugaban ƙasa ya zama soja, har gwamnonin sojoji ne. Ai ina so ki
A Nijar ai gwamnoninsu ba sojoji ba ne ba.
Ok, na ji a Nijar gwamnoninsu ba sojoji ba ne, amma wanda yake da wannan ƙarfin iko, wanda yake da number one power misali, shine authority power, a ce shugaban ƙasa ne.
ƙarfi
So sai kin ga da dama dama. Kin gane? Abin da yasa na ce miki haka shine gaskiya, kamar yadda aka ce demokaradiyya, to mu bar shi a demokaradiyya din. Kowa aka sa matsayin shugaban ƙasa ba soja ba ne, to a wannan lardi na siyasa ko kuma wannan faifai na siyasa shi za a dinga play. Kin gane? Saboda abin da zai baki takaici ya ɗaure miki kai shine abubuwa suna faruwa, rashin tsaro kullum yana ƙara taɓarɓare da sauransu, amma Gwamnoni da dai wasu sauransu kawai suna ta planning ne, suna ta targeting budget ya against next zaɓe shine. Sannan kin ga kamar yadda abin da ya sa na ce miki demokradiyya still, in ma muka tura tsaro da dai makamantansu, samun tagomashi ga ɗan ƙasa, social amenities da wani zero. To idan kika dawo ita kanta siyasa kanta, ita kanta demokradiyya kanta, ai ana mata fyaɗe a Najeriya. America kansu babu one party system. Kin gane? Babu one party system. Dole akwai jam'iyyu.
Akwai 'yan adawa.
Eh, akwai 'yan adawa da sauransu, kuma suna da 'yancin su yi duk wani abin da za su yi wanda za su kawo ma kansu mafita. A can su ana yin jam'iyya ne da sunan jam'iyyar su, za ga tana da manufa. Ok, tana in competition ne da wata jam'iyyar, wacce jam'iyyar me ta gaza, matsalolin da muke da su me ta kasa karewa. Kin gane? Da me da me ta gaza. Amma a Najeriya ba.
A kai zan tambaya.
Shugaban ƙasa na neman ya za ki ce ni za ki tambaya a matsayin ki na 'yan jarida. A Najeriya shugaban ƙasa yana neman yadda zai yi ya mai da one party.
ya mai da one party. To ai ka gane cewa shi a ganinsa yana ganin cewa ba wai supporting ɗinsa nake ko wani abu, a'a. Tunda dama mu ba mu da damar da za mu ce ga party, ga waye ga waye, a'a. Amma a ganin shi yana ganin cewa idan a Najeriya aka kashe 'yan adawa aka mai da ita one party, za ta zama muryar mutum ɗaya ne. Ko a gida ne, barin baka misali, ko a gidanka ne idan aka ce kai kaɗai kake faɗa a ci. Bambancin soja da farar hula, shi soja mutum ɗaya ne zai magana, ko ba haka ba, a yadda iyayenmu suka faɗa. Shi kuma farar hula shi ne zai ba wa 'yan adawa damar su soki gwamnati.
Eh, okay, amma yanzu ana bayan adawa damar su soki gwamnati. Sannan magana cewa wai irin kai kaɗai ne za ka yi magana, saboda kai ne Allah musu ko wani abu, wahayi ake maka wani abu.
To da ni da kai comrade, da ni da kai wato Malam Awwal, dukan mu ba 'yan siyasa ba ne ba ko? Ba ma depending siyasa, amma muna nemo hanyar da za a bi wajen gyarawa ne. Mu dawo batun. A ganinka, for me, ni a ganina, kaga 'yan rubuce-rubuce suna daga waɗanda suke haifar da matsaloli a demokuraɗiyya.
Yeah, suna Na yarda da wannan.
Ka yarda da haka? Me yasa?
Okay. Idan kika bar ni ɗazu kawai na ma yi tuntuɓen harshe ne ko na yi mantuwa na cewa matsalar ba wai ta ma gurɓataccen jagoranci ba ne. Social media platform ta ba da gudunmawa sosai, ta taka rawa. Kin gane? Dalili na na cewa kuma ko kuma na goyon bayan ki cewa tabbas ɗan rubuce-rubuce suna ba da gudunmawa. Akwai abin da ake kira slanderous utterances. Misali, mutum zai zauna kawai haka nan bai ji a wani waje ba, bai gani ba, Ya ƙirƙira abu kuma ya watsa, wanda shi ne jita-jita a Hausa ko a Hausance, ya watsa a kafar sadarwa.
Kawai ya ƙirƙira.
Kin gane? Yanzu nan Saboda a irin sanadiyar haka yaɗa jita-jita ɗin nan ya haddasa kashe-kashe da dai yaƙe-yaƙe da dai sauransu.
Ya tafi viral. Sosai kuwa.
Kin gane? So tabbas wannan shi kanshi babban matsala ce. Amma dai ban san naki ɓangaren.
A'a, ai kamar yadda ka faɗa, masana iyayenmu da masana a baya sun faɗa, sun ce da alƙalami guda ɗaya za a iya gyarawa, kamar yadda da alƙalami guda ɗaya za a iya ɓatawa, kamar yadda ka faɗa. Mun sani cewa a yanzu idan ka duba, idan ka bari in baka ɗan ƙaramin misali, ɗan ƙaramin misali na yankinku na Funtuwa. A yadda wani daga nesa zai dinga jin Funtuwa Funtuwa, sai ɗauka cewa wani guri ne da babu wanda yake zaune lafiya, kowa 'yan kidnapping, 'yan me, ka gane irin wannan? Amma idan ka shiga, ina zuwa, idan ka shiga, ina zuwa, idan ka shiga za ka tsinci gurin. Idan ka raba Funtuwa, in ka ɗauki kasuwar mata, Ɗandume, Bakori, ka gane, Malumfashi, Matazu, 'yan yanki yanki yankin nan, ka gane, gefe gefen nan, ina zuwa, gefe gefen nan suna fama da insecurity sosai. Amma kuma in ka tara 'yan Funtuwan gaba ɗaya, waɗanda suke da kwanciyar hankalin sun fi waɗanda ba su da kwanciyar hankalin yawa.
Sorry, observation. Funtuwa daban, Karaɗuwa ne ina ga kike so ki ce.
Yawwa, Karaɗuwa nan, wannan Karaɗuwa zone ɗin nasu. To idan ka duba, ka gane, za ka samu cewa a Karaɗuwan ƙanana ƙananan ne.
Suke fama da wannan. Amma kuma social rumors, a yadda ya faɗa, ko wani yana da kishin da zai kawo wannan yankin ci gaba. Idan zai tsinci abin a platform da 'yan sauran abubuwa, zai ce a'a, ba zan je ba. Saboda
Point da yake so ki kawo a nan shine yanzu kamar investors misali, ko ba haka ba, kin gane? Kuma dama shi yasa wannan dalilin ya sa rashin tsaro yake zama babban annoba, yake zama babban ƙalubale, yake ya kamata ma a ce shi ne
shi gwamnatin ta fi mai da hankali. A maimakon a ce yadda ta mai da hankali a zaɓe, siyasa, 'yan siyasa, kamfen, a ce wannan insecurity ɗin, for me Auwal, a gani na, kafin mu zo kan mafita, tunda da ni da kai dukanmu 'yan ƙasa ne, kuma dukanmu muna da ƙuri'u. Sannan kuma in ta yi daɗi mu ma muna ciki, in ta ɓaci mu ma muna ciki. Ni a matsayina na 'yar jarida ina da gudunmuwar da zan bayar ta baki. Kai a matsayinka na marubuci kana da gudunmuwar da zaka bayar ta rubutu. A ganina, me zai hana su 'yan siyasan nan, me yasa ba za su karkatar da hankalinsu su cire adawa, su dunƙule waje ɗaya, su magance tsaron nan, matsalar tsaron nan ba?
Sosai haka ne, abin da ya kamata kenan, kin gane? To amma ba za a yi ba saboda interest ya riga ya yi yawa, kin gane?
Me yasa?
Sannan kuma mun tsinci kanmu a wani zamani, kin gane? Duk da dai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya gaya mana lokaci zai zo wanda irin haka, wanda mutane sun fi damuwa da damuwar kansu da kuma me za su samu a kan al'umma, kin gane?
Me za su samu sosai.
Sannan kar ki manta, idan da cewa muna bin asalin koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne na cewa duk wanda ya ce ya a bashi shugabanci ko ya zaƙe yana so ka a bashi.
Ka a bashi sosai.
Ka gane? Mu ne mu dubi cancanta, kamamme wanda yake da, ai akwai ladubba na zaɓen shugaba.
Sosai.
Ko mutumin da yake da addini, mutumin da yake da izza, yake da ƙarfin izza misali, mutumin da yake da tsoron Allah, kin gane? Wanda aka ce yake da izza, yake da ƙarfi, wanda ba lusari ba.
Sosai, wanda muryarsa a tsaye take.
Jarumi. Fine, jarumin mutum haka, wanda kuma ake kyautata mai zaton ba zai tauye ba, dais ba zai tauye wani ɓangaranci ko wani abu, bai da ƙabilanci.
Ɓangaranci ba.
So amma yanzu kin ga in kika lura za ki ga ba haka muke bi ba. Duk mutanen da suke bibiyar rubutu na a Facebook da sauransu za ki ga kullum ina emphasizing ne akan cancanta. Kin gane? Sannan nakan gaya ma mutane cewa is a time da ya kamata talakawa su gane ko kuma 'yan ƙasa su gane cewa ba fa jam'iyya ba ce. Kin gane? Ba jam'iyya ba ce problem ɗin Najeriya.
Mece ce problem ɗin?
Fine, problem ɗin Najeriya mutane ne, saboda idan kika ce APC, PDP, ADC, NDC, whatever, kin gane? Aljanu ne a
To madalla masu kallo, da fatan kun ji daki-daki yadda zauren namu ya ɗauko tun daga bayani dangane da tsarin dimokuraɗiyya da kuma fashin baƙi daga masana, sannan kuma ga wato marubuta su ma a nasu ɓangaren. Ni kuma Hafsat Ibrahim da na shirya na gabatar kamar kowane mako nake fatan ku tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wasu sababbin wato abubuwan da suka shafi demokuraɗiyya daga cikin wato kundin tsarin mulki, tare da bayani daga masana da kuma yadda ya kamata a ce an kawo gyara dangane da demokuraɗiyya a Najeriya. Su ma kansu 'yan ƙasar, demokuraɗiyya ita ta ba mu 'yancin wato faɗin albarkacin baki. A koda yaushe ina faɗa, zaman lafiya, fahimtar juna a tsakanin shugaba da magoya bayansa shine yake haifar da kowace ci gaba a cikin al'umma. Idan kana ganin cewa a Najeriya ba mu kai wata ƙasa da take da ci gaba a idonka ba, to ka yi tunani cewa wannan ƙasar, shin a yadda muke tsakaninmu da gwamnoninmu haka mu ma Najeriya muke tsakaninmu da shugabanninmu? Kowa idan ya sa wa kansa cewa zai canja, to ƙasar ma tamu za ta canja. A madadin kafatanin abokanan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku, musamman ma wato mai gayya mai aiki Hajiya Maimuna Yaya Abubakar da ta sahale mana kawo muku wannan shirin. Musa Shehu ya tace shirin ya zo muku ta akwatin talabijin, Adam ya tsaya mana a na'ura. Ne Hafsat Ibrahim da na shirya na gabata nake fatan ku tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wasu batutuwan a cikin shirin namu na zauren demokuraɗiyya. Ina muku fatan alkhairi.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.